السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata, 4 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisi na uku a cikin majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata mai daraja mai albarka, watan Ramadan, inda muke karatu a cikin Suratul Baqara. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 30 daidai, za mu tashi akan aya ta 31.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Bayan Allah madaukakin sarki ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya ba al'ummar shi labari abin da ya faru na tsakanin tattaunawa da Allah madaukakin sarki yayi da mala'ikun shi a sama, inda yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa, inda mala'iku suka ce ma Allah subhanahu wata'ala ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sanya a cikin ƙasar wanda zai rinka fasadi a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya rinka zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhalin ga mu muna tasbihi da godiya gare ka kuma muna tsarkake ka ta hanyar danganta ka da duk abin da ya cancanta a danganta ka da shi, da kuma kore maka duk abin da bai cancanta a danganta gare ka ba. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce ma mala'iku, ya ba su amsa akan wannan maganar tasu, inni a'lamu ma la ta'lamun, ya ce lallai ni na san abin da ba ku sani ba. Wannan shine abin da ya faru da abin da aka tattauna da su akan shi. To Allah madaukakin sarki ya faɗa musu haka, yanzu kuma yana so ya tabbatar musu da abin da ya faɗa musu ta hanyar dalili da hujja. Da haka Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Da haka za a nuna muku menene yasa Allah madaukakin sarki ya zaɓi wannan halittar ta zama khalifa a bayan ƙasa. Menene yasa Allah bai ɗauke ku ba alhalin ku kuna tasbihi, kuna tsarkake Allah, amma kuma Allah ya zaɓi wasu wanda ba ku ba? Sai Allah zai tabbatar musu da wannan Ta hanyar hujja da dalili na waƙi. Sai Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annaba Adamu alaihi salam. Me ya sanar da annaba Adam? Allah ya ce ya sanar da shi al-asma'a kullaha, sunaye gaba ɗaya, dukkanin sunaye gaba ɗaya Allah ya sanar da annaba Adamu su. Thumma aradahum ala al-mala'ika, sannan sai ya bujuro da waɗannan sunayen, waɗannan abubuwan, sai ya bujuro da su zuwa ga mala'iku. Faƙala, sai Allah ya ce ma mala'ikun, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labari, ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. A nan Allah ya ce allama Adam al-asma, Allah ya sanar da Adamu. Sunan Adam shine suna na annabi Adam, wanda shine farkon halitta a cikin ‘yan Adam gaba ɗaya. An kira shi da suna Adam, waɗansu malamai suka ce saboda an halicce shi ne min adimil ard, daga fuskar ƙasa aka halicce shi. Ma'ana ƙasa zahirinta da ake gani ita ce aka ɗiɗɗiba a kowane ɓangare na ƙasar, da ita ce aka kwaɓa aka halicci annabi Adam. Saboda wannan ne ake kiran shi da suna Adam, saboda khuliqa min adimil ard, an halicce shi saboda an halicce shi daga zahirin ƙasa, shine adimul ard. In an ce adimul ard, ana nufin abin da idanka yake iya gani a doron ƙasa. To daga nan aka samo wannan sunan na Adam, kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da al'imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi sun rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah ta'ala khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam ne alaihi salam daga damƙa da yayi damƙar daga cikin ɓangarorin ƙasa. Bana an ɗebi nau'o'in ƙasa na zahiri, kowane ɓangare an yi damƙa na ƙasa a cikin shi, sannan aka haɗa su aka kwaɓa aka halicci annabi Adam alaihi salam. Shi yasa sai manzon Allah yake cewa faja'a banuhu ala qadri al-ardi, da aka ƴaƴan annabi Adam sai suka zo a bisa gwargwadon launi da yanayi na ƙasa, gwargwadon yanayin ƙasa da kuma launin ƙasa, to haka ƴaƴan annabi Adam suka zo. Manzon Allah ya ce minhumul ahmar wal abyad wal aswad, da haka a cikinsu za a samu akwai ja, akwai baƙi, akwai kuma fari, wa baina zalika, akwai kuma wanda yake tsaka-tsakiya. Kamar yadda ƙasa take, akwai wani launin ƙasa fari, akwai launi baƙi, akwai kuma launi ja. Waɗannan launukan, manzon Allah ya ce daga cikin launukan ƴaƴan annabi Adam duka za a samu waɗannan nau'o'in launin guda uku. Sai ya ce wa baina zalika, akwai kuma waɗanda za su zama tsaka-tsakiya, su ba farare ba, ba baƙaƙe ba, ba kuma jajaye ba. Domin waɗannan guda ukun su ne usulul alwan, su ne tushen launuka gaba ɗaya. Waɗannan su ne guda uku. Duk wani launi, to a cikin waɗannan ukun akwai abin da za a haɗa wani da wani ya ba da wannan launin. Za a iya ɗiban wani launi a haɗa da wani sai ya ba da launi kaza. An haɗa baƙi da ja, akwai launin da zai bayar. In an haɗa fari da ja, akwai launin da zai bayar. Haka kuma idan an haɗa fari da baƙi, akwai launin da zai bayar. Kowane launi daga cikin waɗannan guda ukun, in an cakuɗa shi za a samu wani launi baina zalika, tsaka-tsakiya tsakanin waɗannan. Da haka manzon Allah ya ce da waɗannan launukan daban-daban na ƙasa, da su ne ake samun launukan ‘yan adam daga waɗanda za su zo daga cikin zuriyar annabi Adam alaihi salam. Sannan daga cikin zuriyar annabi Adam, bayan waɗannan kalolin, Za a samu kuma wasahal wal hazan, za a samu wanda yake mai sauƙin hali, za kuma a samu mai kaushin hali. Kamar yadda ƙasa take, akwai ƙasa mai laushi mai taushi, akwai kuma ƙasa busassa ƙeƙasasshiya, akwai tsandauri. To haka za a samu nau'o'in ‘'ya'yan Annabi Adam alaihi salam da wannan yanayin. Sannan wal khabith wat tayyib, za kuma a samu waɗanda suke ƙasa, kamar yadda akwai ƙasa mai kyau wadda an yi shuka za a samu amfani, za a samu ‘ya'ya, za a samu riba mai yawa a kanta. Akwai kuma ƙasar da in an yi shuka ba ta tsirar da komai, bal ma kashe shukar take yi. Da haka akwai a cikinsu za a samu at-tayyib wal khabith, kamar yadda ƙasa akwai mai kyau, akwai gurɓatacciya. To haka kuma a ‘'yan adam za a samu masu kyau, za kuma a samu gurɓatattu da lalatattu, kamar yadda yanayin ƙasa take. Mahallu shahid a cikin wannan hadisin dai shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa an halicci Annabi Adam daga damƙa ta ƙasa, wanda yake shine adimul ard. Da haka wasu malamai suka ce saboda haka ake kiran shi da suna Adam. Sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya. Me ake nufi da sunaye gaba ɗaya a nan? Malaman tafsiri suka ce ana nufin sunayen mala'iku, kamar yadda aka rawaito daga Ar-Rabi ibn Anas rahimahullahu ta'ala da wasu daga cikin magabata. Suka ce al-asma'a a nan ana nufin sunayen mala'iku. Ana Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen mala'iku gaba ɗaya. Da haka da aka zo da mala'iku, sai aka nuna mishi su, yake faɗan sunan kowa, kai sunan kawana, kai sunan kawana, kai sunan kawane, har zuwa ƙarshe. Suka ce shine ma'anar wa allama Adam al-asma'a kullaha. Amma Abdurrahman ibn Zaid rahimahullahu ta'ala da wasu daga cikin magabata suka ce abin da ake nufi da asma ana nufin asma'a zurriyatihi, ‘'ya'yan zurriyar, sunayen ‘'ya'yan shi Annabi Adam ɗin aka sanar da shi. Mana dukkanin zuriyar Annabi Adam gaba ɗaya, Annabi Adam ya san sunan kowa. Allah ya sanar da shi sunan kowa. Inda Annabi Adam zai zo duniya yanzu, zai iya faɗan sunan kowa da kowa. Suka ce shine ma'anar wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya, ma'ana sunayen zuriyar shi gabaki ɗayansa har zuwa na ƙarshe tun daga farko. Amma jumhur na malaman tafsiri sun tafi kan cewa abin da ake nufi da sunaye a nan ana nufin asma'a kulla shay, sunan komai, dukkan halittu gaba ɗaya, komai da komai Annabi Adam ya san sunansu. Ba wai sunan mutane kawai ko sunan dabbobi kawai ba, hatta duk wani abu wanda yake da suna ya san sunan shi, ya san wannan sunan waya, kuma aiki kaza da kaza za a yi da ita. Ya san wannan sunan ta fatanya, kuma za a yi amfani da ita wurin noma da shuka da sauransu. Suka ce wannan shine wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya, kenan sunan komai da komai, da dabbobi da mutane da kayan aiki da komai, Annabi Adam ya san sunansu. Ƙauli na farko da na biyu da suke cewa ana nufin sunayen mala'iku da kuma sunayen ‘'ya'yan Annabi Adam ɗin, shi ne abin da al'imamu Ibn Jarir Tabari, Shekul Mufassirin, ya tafi a kan shi, ya rinjayar da wannan ƙaulin, ya ce ana nufin sunan mala'iku da sunan zuriyar shi, shi ne abin da Allah ya sanar da shi. Sai ya kafa hujja da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Thumma aradahum alal mala'ikati." Da Allah ya sanar da shi sunaye, sai ya bujiro da sunayen ga mala'iku, wayanda aka sa ma sunayen, sai aka bujiro da su ga mala'iku. Abin da ya kafa hujja da shi a nan Shine Allah ya ce thumma aradahum, sai Allah ya bujuro da su. Kuma hum a larabci, Larabawa suna amfani da shi ne a zamirin abin da yake mai hankali. Idan abin ba mai hankali ba ne, sai su ce ha, su yi amfani da zamirin ha'un ko kuma hunna. Bai ce thumma aradahunna ba ko thumma aradaha alal mala'ikati. Yace tunda ya ce thumma aradahum alal mala'ikati, wannan yana nuni akan ana magana ne akan masu hankali. Kenan ana magana ne akan mala'iku da kuma sauran ‘ya'ya da zuriya na Annabi Adam alaihi salam. Wannan shine hujjar al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, ya kafa hujja da asalin ma'ana da asalin siyaƙi na Larabci da kuma abin da Larabawa suke amfani da shi. Amma sauran jumhur da suka tafi akan cewa thumma asma'a kullaha ana nufin komai, sai suka ba da amsa akan wannan hujjar ta Ibn Jarir. Suka ce ai baya kora cewa in an ce thumma aradahum waɗanda ba masu hankali ba su shiga, domin ana iya yin amfani da zamirin masu hankali amma sai a kuma waɗanda ba masu hankali ba suna ciki, saboda rinjayar da masu hankali ɗin, alat taglib kenan. Da haka dan an ce thumma aradahum baya nuna kuma waɗanda ba masu hankali ba sauran abubuwa da halittu da sauran kayayyakin aiki ba za su shiga ba. Saboda me suka ce? Saboda faɗin Allah maɗaukacin sarki, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba. Allah ya ce Allah ya halicci dukkanin dabbobi daga ruwa, daga cikinsu akwai wanda yake tafiya da ciki kamar maciji da sauransu. Wa minhum man yamshi ala rijlai, akwai wanda yake tafiya da kafa biyu kamar mutum da sauransu. Wa minhum man yamshi ala arba, daga cikinsu kuma akwai wanda yake tafiya da kafafuwa huɗu kamar doki da jaki da raƙumi da makamantansu. Anan sai Allah ya yi amfani da zamirin minhum, daga cikinsu. Akwai masu hankali a ciki ko babu? Akwai masu hankali, akwai kuma marasa hankali. Amma aka yi amfani da zamirin da galibi akan masu hankali ake amfani da shi. Suka ce to shi ma wannan thumma aradahum alal mala'ikati zai yi daidai da irin wannan ayar da ya ce wa minhum man yamshi ala batnihi. Sannan kuma daga cikin ƙari akan wannan, al-Imam Ibn Kathir yake cewa magana mafi inganci shine ana magana ne akan komai da komai, babu wani abu da sifa da zati da ayyuka, duk wani abu da za a yi Allah ya sanar da Annabi Adam wannan abu. Saboda dalilin da ya kafa hujja da shi shine hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wanda Imamul Bukhari a cikin Sahih a tafsirin wannan ayar wa allama Adam al-asma'a kullaha ya kawo wannan hadisin, hadisin Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyama, mu'mine za su tattaru ranar alqiyama lokacin da tsanani ya kai tsanani, bala'i ya kai bala'i na tsayuwa da ake yi domin jiran hisabi. Mu'minai za su taru sai su zo su ce lawistashfa'na ila rabbina, da ma mu je mu nemi inda za a yi mana ceto a wurin Ubangiji, Allah ya zo ya mana hisabi. Fayatuna Adam, manzon Allah ya ce sai mu'mine su zo wurin Annabi Adam alaihi salam. Fayaquluna anta abun nas, su ce ya kai Adam, kai ne uban mutane gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadai, Allah ya halicce ka da hannun shi. Wa asjada laka mala'ikatahu, kuma Allah ya sa mala'ikun shi su yi maka sujjada. Wa allamaka asma'a kulli shay, kuma Allah ya sanar da kai sunan komai. Shine mahallu shahid a cikin hadisin. Daga cikin abin da za a faɗa ma Annabi Adam, Allah ya sanar da kai asma'a kulla shay, Sunan komai, ba ce sunayen mala'iku ba, ba ce sunayen ‘'ya'yanka zuriyarka ba, an ce Allah ya sanar da kai sunan komai. Da haka Ibnu Kathir ya kafa hujja da wannan hadisin akan cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha ana nufin sunan komai da komai, ba wai ya takaita da mala'iku ko kuma ‘'ya'yan annaba Adam alaihi salam ba. Sannan har ila yau suka sake kafa hujja da wancan dalilin da al-Imamu at-Tabari ya kafa hujja da shi na cewa thumma aradahum, suka ce to ai akwai qira'a shadda, qira'a da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, amma qira'a ce shadda, ba ta cikin al-qira'atul ashr. Yana karanta wannan ayar da cewa thumma aradahunna 'alal mala'ikati. Sannan an rawaito a qira'ar Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, shi ma yana karantawa a qira'ar shi, ita ma qira'a ce shadda, yana karantawa da thumma aradaha 'alal mala'ikati. Kenan a bisa waɗannan ƙira'o'in guda biyu duka waccan ma'anar ta waɗanda suka tafi akan ƙauli na uku ta tabbata, cewa amfani da zamirin hunna ba zai hana ya kasance ana nufin har da ɗan adam da sauran halittu da kuma abubuwan da ba su da rai sun iya shiga cikin wannan ayar ba. Da haka wannan ƙaunin shine ƙaunin da aksari da jumhur na malaman tafsiri suka tafi akai. Haka bayan Ibnu Kathir, al-Imam al-Qurtubi, Abu Abdullah, haka kuma Abu al-Qasim az-Zamakhshari, dukkan su sun rinjayar da cewa ana nufin sanar da annaba Adam dukkanin sunaye gaba ɗaya. Ana duk wani abu da annaba Adam zai gani, to ya san sunan wannan abin, ya kuma san aikin wannan abin da za a aikata da shi. Shine ma'anar wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Bayan an ba mu annabi Adam alaihi salam wannan ilimi, an fifita shi da sanar da shi ilimin abubuwa gaba ɗaya. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa, suke rinjayar da cewa asalin yare tauƙifi ne, asalin yare daga Allah yake, ba mutane ba ne suke samar da yare, Allah ne ya samar da yare. Da haka mutane magana suke yi da yaren, saboda faɗin Allah wa allama Adam al-asma'a kullaha. Bana an riga an sanar da annaba Adam komai, faɗa kawai yake yi, yana magana da shi. Da haka suke cewa yare tauƙifi ne, ba wai al'amari ne wanda yake ijtihadi ba. Mas'ala ce ta saɓani a wurin malaman yarurruka, cin yare akwai shi ne tabbatacce ko a'a mu'amala ce take haifar da shi. Da haka waɗanda suka tafi akan cewa akwai shi tabbatacce yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi wannan ayar wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Faqala anbi'uni bi asma'i haula. Da Allah ya ce thumma aradahum, sannan sai Allah ya bujiro da su ga mala'iku. Me Allah ya bujiro da shi ga mala'iku din? Waɗancan da suka ce zuriyar annabi Adam kawai aka sanar da shi sunayensu, sai su ce a nan thumma aradahum 'ala al-mala'ika, sai aka bujiro da zuriyar annabi Adam ɗin, ba na alamun zarri kenan, aka fitar da zuriyar a daga jikin annabi Adam, kamar inda Allah yake cewa wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Da aka fito mai da zuriyar gaba ɗaya, shine thumma aradahum ala mala'ika. Ga sunan yana gani, wannan shine wani, wannan sunan shi wani, wannan sunan shi wani, shine thumma aradahum ala mala'ikati din. Waɗanda kuma suka ce a mala'iku ake nufi, suka ce thumma aradahum ala mala'ika, sai aka bujiro da mala'ikun gaba ɗaya ga su waɗannan mala'ikun da ake yi majarabawa. Sai annabi Adam yake faɗan kowanne mala'ika da sunan shi. Amma waɗanda suka ce ana nufin an sanar da shi komai da komai, suka ce thumma aradahum alal mala'ikati, ana nufin thumma aradal khalqa alal mala'ika, sai Allah ya bujiro da halittu gaba ɗaya a gaban mala'iku.
Komai da komai. Faƙala anbi'uni bi asma'i haula. Sai Allah ya ce ku bani labari, ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. Da haka an tattaro musu komai da komai, an tara a gabansu, an ce ku faɗa mana sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. Yanzu an fara annabi Adam an ilmantar da shi, ya san sunayen su, kuma an kawo musu jarabawa da waɗannan abubuwan na halittu gaba ɗaya, an tara musu, an sai su faɗi menene sunayensu. Sai Allah ya ce in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. A nan me ake nufi da cewa in da gaske kuke yi? Waɗansu malamai suka ce ana nufin inda gaske kuke yi maganar da kuka faɗa a baya, a taj'alu fiha man yufsidu fiha. Idan kuna nufin waɗannan masu saƙo ne, masu zubar da jini, masu fasadi, kuma an sa su a bayan ƙasa zuriyar za ta zama mai saƙo mai fasadi. Kuna gani idan an sa su a bayan ƙasa ɓanna za su yi, ku kuma idan an sa ku za ku yi tasbihi da tsarkake Allah, kuna ganin ku kuka fi cancanta da bayan ƙasa. To inda gaske kuke yi wannan maganar da kuka faɗa, to ku tsallake wannan jarabawar, ku ba da amsa akan wannan tambayar. Ma'ana idan ba ku san sunayen waɗannan abubuwan ba, waɗanda ga su a gabanku kuna gani da idonku, to ta yaya za a yi ku san menene hikimar Allah na halittar waɗannan halittun da abin da zai faru gare su a baya? Idan abin da kuna gani da idonku ba ku iya faɗan sunan shi ba, to ya za a yi kusan abin da zai faru kuma nan gaba a bayan ƙasa idan Allah ya sanya waɗannan halittun sun zama khalifofi? Shine jarabawar da aka yi musu kenan. Ga abu iri-iri a idonku, amma kun jahilci sanin abin, to ina kuma ga abin da zai faru a nan gaba? Saboda Allah ya tabbatar musu da raunin iliminsu, kuma ya tabbatar ma kanshi da cikakken ilimi da cikakken sani. Da haka ya ce ku ba da labari akan wannan in kuntum sadiqin. Waɗansu malamai kuma suka ce in kuntum sadiqina ana nufin maganar da wasu daga cikin mala'iku suka faɗa a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, da suka zo suna mamakin ganin halittar annabi Adam, sai wasu daga ciki suke cewa ai kakku damu da wannan halittar, Allah maɗaukacin sarki ba zai halicci wata halitta akramu indahu wala a'lamu minna, ba zai halicci wata halitta wadda tafi karamci a wurin Allah kamar mu ba, ba kuma zai halicci wata halitta wadda tafi mu ilimi ba. Bana duk wata halitta da za a yi ai a bayan mu take. To sai Allah ya ce anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. In dai da gaske kuke ku ne kuka fi karamci a wurin Allah, ku kuka fi kowa ilimi, to ga sunaye ku faɗa mana, ga abubuwa ku faɗa mana sunayensu. Shine in kuntum sadiqina din kenan. Daga ko dai ya zama in kuntum sadiqina ana nufin inda gaske kuke akan wancan abin da kuka faɗa cewa zuriyar annabi Adam za su yi ta'addanci, za su yi fasadi a bayan ƙasa, ko kuma inda gaske kuke yi cewa ku ne kuka fi karamci a wurin Allah, ku ne kuka fi sani a wurin Allah, to ku faɗa mana sunayen waɗannan abubuwan. Shine an bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Da haka a nan Allah ya gwada su ne a bisa wannan ƙauli na biyu saboda da'awar ilimi da suka yi. Shi yasa duk wanda yayi da'awar ilimi sai Allah madaukakin sarki ya nuna mai gajiyawar shi. Duk wanda yayi da'awar ilimi sai Allah ya nuna mai gajiyawar shi a ilimi. Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda ya zo a hadisi sahihi, da bani Isra'ila suka tambayi Annabi Musa. Wata rana Annabi Musa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi bayani, iyakar bayani. Sai suke tambayar Annabi Musa alaihi salam, wai shin kai Annabi Musa akwai wanda ya fi ka ilimi kuwa a duniya? Sai Annabi Musa ya ba su amsa, ya ce babu. Wannan shine iya sanin da Annabi Musa ya yi.
Saboda me? Saboda shine annabin Allah a bayan ƙasa, yana cikin ulul azmi minar rusul. Da haka da ya ba da wannan amsar, shine Allah madaukakin sarki ya hora shi da cewa ya tafi wurin Khadir ya je ya nemi ilimi. Ya tashi ya je ya nemi ilimi. Shine wannan kissar da Allah ya ba mu a cikin Suratul Kahf, da irin wahalar da Annabi Musa ya sha a hanya, har da kanshi yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun haɗu da wahala a wannan tafiyar. Ƙarshe ya je ya ringa bibiya yana tafiya, ana bashi ilimin da bai sani ba. Saboda me? Saboda waccan kalmar da ya faɗa ya ba da amsa, kuma a iya ilimin shi, shi iya abin da ya sani kenan. To duk wanda ya yi da'awar ilimi, sai Allah maɗaukakin sarki ya nuna mai gajiyawar shi. Da haka ilimi tawazu'u ake yi da ilimi, ƙasƙantar da kai ake yi da ilimi. Ba a nuna isa, ba a nuna sani, ba a nuna an fi kowa a ilimi. Kowa jin kanshi ya kamata ya rinƙa yi a matsayin ɗalibi ne, neman ilimi yake yi a duk matakin da ya kai na ilimi a rayuwa. Da haka mala'iku ne suka yi wannan da'awar, kuma Allah maɗaukacin sarki ya nuna musu iyakarsu akan wannan da'awar. Shi yasa aka yi amfani da lafazi na kausasawa. An bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. In dai da gaske kuke yi, ku kuna da ilimi, to ku faɗi sunan waɗannan abubuwa. Sai aka nuna musu gajiyawarsu da kasawarsu. Da haka lokacin da Allah ya musu wannan taubihin, ya musu wannan tsawatarwa, ya kawo musu wannan ƙalubalen da suka kasa tsallakewa, sai suka yi tawazu, suka ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, suka maida al'amari zuwa ga Allah, suka ba ma Allah subhanahu wata'ala amsa da cewa qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, nan take waɗannan mala'iku da suka ji irin wannan magana daga Allah subhanahu wata'ala da irin wannan jarabawar da za a yi musu dangane da wannan halittar ta Annabi Adam alaihi salam. Qalu, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka, kai din kai ne Allah, ka tsarkaka daga duk wani da ƙasa ko aibu, ka sifanta da duk wata kamala da ɗaukaka da ilimi wanda ba shi da iyaka. Daka la ilma lana, ba mu da ilimi, ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai iya ɗan abin da ka sanar da mu. Dama ilimin daga gare ka yake zuwa, daka duk abin da baka sanar da mu ba, ba mu sani ba. Daka la ilma lana illa ma allamtana, ba mu da ilimi, ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai iya abin da ka sanar da mu. Domin innaka, lallai kai Allah, al'alim, kai ne masani, kai ne masani ƙololuwa a ilimi. Alima ma kana wa ma yakun wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah shine ƙololuwa a ilimi, shine alimun bi dhati sudur, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Babu wani abu wanda yake kubuce mai ilimin Allah subhanahu wata'ala. La ya'zubu anhu mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wala asghara min dhalika wala akbar. Ba wani abu da yake kubuce ma Allah, ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne, ko a sama ne ko a ƙasa. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Allah ya san duk wani abu da yake sauka daga sama da ilimin Allah. Sannan ya san duk wani abu da yake bullowa daga cikin ƙasa, Allah ya san shi. Haka kuma duk wani abu da yake shiga cikin ƙasar, Allah yana sane da shi. Balma wata halittar ba za ka san da ita ba sai ka yi gwargwadon nisan zurfi a haƙa a cikin ƙasa, sannan za ka gane akwai wata halittar daga cikin halittun Allah a ciki. To wannan halittun dukkansu ba abin da Allah bai sani ba. Arzikinsu ma a hannun Allah yake, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Duk wata dabba a inda ka je ka ganta tana rayuwa, to Allah ya san da ita, shi ya san yadda yake kai mata arzikinta take rayuwa da shi. Haka suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim, lalle kai masani ne, alhakimu kuma kai mai hikima ne. Bana duk abin da kai akwai hikima a ciki, ko mun san hikimar ko ba mu sani ba. Kai ka san hikimar da ta sa ka halicci wannan halittar, kai ka san hikimar da ta sa ka zaɓa mata wannan lokacin, kai ka san hikimar da ta sa ka zaɓa mata ita za ta zama khalifa a bayan ƙasa ba mu ba. Da haka yanzu sun sallama ma hikimar Allah subhanahu wata'ala, sun miƙa wuya ga abin da Allah ya yi, sun tabbatar ma Allah cewa shine al'alimu kuma shine al-hakim, shine mai ilimi kuma shine mai hikima. Babu wanda ya isa ya canza abin da Allah ya ga dama, sannan kuma babu wanda ya isa ya ƙure sanin hikimar Allah subhanahu wata'ala akan abin da duk ya tsara. Illa dai komai Allah ya tsara akwai hikimar da ta sa Allah ya tsara. Saboda me? Saboda shi al'alimu ne. Duk masani idan kaga yayi abu kai tsaye baka ma tsayawa ka tambayi me yasa yayi. Me yasa baka tambaya? Saboda ka san masani ne, shi ya san abin da yasa yayi abu. Saboda ka san akwai ƙwarewa a ciki, akwai ilimi, ba da gangan aka yi ba. Ba ka ɗaukan wani abu da aka ƙera ka zo kana cewa me yasa nan aka yi huje-huje a jikin wannan injin, me yasa ba a lulluɓe shi gaba ɗaya ba, me yasa a nan wurin aka sa noti, me yasa ba a walde gaba ɗaya ba a sa noti ba. Kana yin wannan binciken? Me yasa ba ka yin binciken? Saboda ka yadda da ilimin kamfanin da suka ƙera wannan abu. Ka san cewa tun da suka yi wannan abin a kaza, ka san akwai dalilin da yasa suka yi. To wannan halitta kenan daga cikin halittu. Ina kuma ga Allah subhanahu wata'ala. Balle Allah subhanahu wata'ala wanda shine al-alimul Hakim. Daka duk abin da kaga yayi to akwai hikimar da ta sa yayi. Kai ne dai baka sani ba. Yadda kake sallama ma ƴan uwanka halittu akan hikimar yin abu, to Allah ya fi cancanta ka sallama ma. Za ka zo ka ɗauko waya sabuwa fil ka buɗe a kwali, kaga an ɓula nan an ɓula nan, wani ɓulin har ka gama rayuwarka baka san amfanin shi a jikin waya ba, kuma ba za ka mayar ka ce ta huje ba, saboda ka san akwai abin da ya sa aka yi shi a jiki, ba haka nan kawai a banza aka yi shi ba. To ballantana Allah subhanahu wata'ala wanda yake ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ba abin da bai sani ba, duk abin da kaga yayi to ya san me yasa ya aikata wannan abu, ya san hikimar da ta sa yayi wannan abin, ya san dalilin da yasa ya aiwatar da shi a haka. Wataƙila wani abin ma kai kana ganin cuta ne a gare ka, amma kuma a wani wurin amfani ne a gare ka, ko gare ka ko ga wani wanda ba kai ba. Duka Allah yana gudanar da abin ne a bisa hikima. Ya san hikimar da ta sa yayi wannan talaka, ya san hikimar da ta sa yayi wannan mai wadata mai arziki. Kowa ya san hikimar da ta sa yayi shi a yadda ya yi shi, saboda rayuwar ta tafi. Inda ba wannan bambance-bambancen a rayuwa, da rayuwar ma gaba ɗaya ba za ta iya gudana ba. Kwata-kwata rayuwar ba za ta yiwu ba. Shi yasa sai aka bambanta rayuwar, wani ya yi ma wani hidima, wani ya yi ma wani. Wani yana can ya wuni a kasuwa, yana neman kuɗi, yana kai kawo. Saboda me? Saboda ya samo kuɗi ya zo ya kawo maka. Kai yake ba wannan hidimar. Me kai, me saboda me? Saboda za ka yi mai wanki da guga. In bai samu wannan kuɗin ba, ba zai samu wannan hidimar.
Wani na ta yana ta karatu, ya yi digiri, ya kaza saboda ya je ya samu aiki. In ya samu aikin ya samu me? Ya rinka samun albashi. In ya samu albashin ya dawo, kai kuma ka zo kai mai gini, ya rinka cire kuɗin yana baka. Duk waccan wahalar da yake yi yana yi ne don maslahar ya zo ya rinka cirewa yana baka, kai kai mai aiki. Inda ba wannan maslahar, da shi ne zai yi aikin da kanshi, da ba wanda zai iya rayuwa. Kai za ka tashi kai makanka komai, kai wanki, kai guga, ka share gida, kai wane ne, ka kwashe masayi, ka wanke bayi, kai komai da kanka. Inda Allah yi kowa iri ɗaya, da ba za a samu wannan khadamat ɗin tsakanin juna ba. Inda baka tuna, in baka tuna wannan hikimar, sai kai ta damuwa, kana jin cewa kai akwai kaza, me yasa aka halicci kaza, me yasa aka halicci kaza? Komai akwai hikimar da ta sa Allah ya halicce shi. Da haka Allah ya nuna musu falalar Annabi Adam da darajar shi. Da haka su kuma suka miƙa wuya suka ce lallai Allah kai ne al'alim, masani, kuma kai ne alhakim, kai ne mai hikima wanda kake gudanar da komai a bisa hikima cikakkiya, hikmatun baliga, ƙurarren hikima wadda ta kai ƙololuwa, wadda babu wanda zai iya yin aiki da irin wannan hikimar wadda Allah subhanahu wata'ala yake gudanar da halittun shi da ita.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Bayan an yi musu wannan tambaya, su kuma sun ba da amsa, amsa ta ladabi da girmamawa ga Allah subhanahu wata'ala, inda suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu sani ba, shine ma'anar la ilma lana. Al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan aya, bayan ya kawo wannan dalilin da irin amsar da mala'iku suka bama Allah subhanahu wata'ala, sai yake cewa alwajibu ala man su'ila an ilmin an yaqula, wajibi ne akan duk wanda aka tambaye shi akan wani ilimi kuma ya zamanto bai sani ba akan wannan ilimin, da aka wajibi ne ya ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kamar yadda mala'iku a nan suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, haka ya ce wajibi ne akan shi ya ce la Allahu a'lam aw la adri, ko kuma ya ce ban sani ba. Me yasa ya kawo wannan? Yace iktida'an bil mala'ikati, saboda koyi da mala'ikun Allah, wal anbiya, da kuma koyi da annabawan Allah, waɗanda in an tambaye su akan abu in ba su sani ba za su ce ban sani ba. Manzon Allah so nawa ana tambayar shi akan abu ya ce ban sani ba, sai wahayi ya zo min daga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wajibi ne mutum ya faɗi wannan, ya ce saboda ya koyi da mala'iku, ya yi koyi da annabawa, wal fudala'i min al ulama, da malamai masu falala, masu daraja daga cikin malaman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda in an tambaye su abin da ba su sani ba za su ce Allahu a'lam, ko su ce la adri, su ce Allah ne ya mafi sani, ko kuma su ce ban sani ba. Al-Imam Abu Muhammad Ad-Darimi a cikin muqaddimar sunan din shi ya rawaito azar daga Hisham ibn Urwa, daga mahaifin shi Al-Urwa ibn Zubair, daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya yarda da su. Yake cewa wani mutum ya zo ya tambayi Abdullahi dan Umar dangane da wata mas'ala daga cikin mas'aloli na ilimi. Sai Abdullahi dan Umar ya ce la ilma li biha, ba ni da ilimi akan wannan mas'alar, ban sani ba.
Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malami daga cikin malaman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗalibi a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an zo an tambaye shi akan ilimi, ya ce la ilma li bihi, ban sani ba. Da mutumin ya juya ya tafi, sai Abdullahi dan Umar yake cewa ni'ma ma qala Ibn Umar, kai ma dalla da abin da dan Umar ya faɗa, ma dalla da abin da dan Umar ya faɗa. Menene dan Umar ya faɗa? Yace su'ila amma la ya'lamu fa qala la ilma li bihi. An tambaye shi akan abin da bai sani ba kuma ya ce ban sani ba. Yace to ma dalla da wannan aikin da dan Umar ya aikata. Har ila yau Imam Darimi a wannan muqaddima ya rawaito asar daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib yana cewa idza su'iltum amma la ta'lamuna fahrubu. Cin an tambaye ku akan abin da baku sani ba ku gudu. Sai suka ce fa kaifal hurubu ya amiral mu'minin? Ya amiral mu'minin, ya za a yi mu gudu daga abin da aka tambaye mu ba mu sani ba? Sai Ali ibn Abi Talib yake cewa taqulu Allahu a'lam, ku ce Allah ne mafi sani. Shine guduwa. Haka da an tambaye ka akan abin da baka sani ba ka gudu. Ya za a yi ka gudu? Ka ce Allah shine mafi sani, ko ka ce ban sani ba. Har ila yau al-Imam Ahmad a cikin Musnad ya rawaito asar daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man alima ilman falyaqul bihi. Duk wanda yake da ilimi, idan an tambaye shi to ya faɗi abin da ya sani na ilimi, ya yi magana da ilimi, ya ba da amsa da ilimi, ya amsa fatawa da ilimi. Haka duk wanda aka tambaye shi to ya faɗa abin da ya sani na ilimi. Wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam. Wanda kuma duk bai sani ba, da an tambaye shi ya ce Allahu a'lam, shine amsar da zai bayar. Fa inna min fiqhi ar-rajuli an yaqula lima la ya'lam Allahu a'lam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce domin yana daga cikin ilimin mutum, dalili da yake nuna fiqhun mutum da ilimin shi a addini shine a tambaye shi abin da bai sani ba ya ce ban sani ba. Domin babu wani mutum da ya game sanin ilimi gaba ɗaya, ba wanda ya game sanin ilimin shari'a gaba ɗaya. Da haka kowa akwai abin da ya sani, akwai abin da bai sani ba. Da haka alama wadda take nuna ilimin mutum da fiqhun shi shine aji yana cewa bai sani ba a cikin abin da ake tambayar shi. Alama kuma ta nuna jahilcin mutum da rashin ilimin shi, aji yana amsa komai aka tambaye shi, ba a jin ban sani ba a cikin ilimin shi. Domin ƙarancin ilimi yake sa mutum yana amsa duk abin da ya zo mai. Akwai abin da za a tambaya, mutum yana jin cewa ko shi aka tambaya zai ba da wannan amsar, amma manyan malamai an tambaye su za su ce ba su sani ba. Saboda kai a lokacin da kake jin kai za ka iya ba da wannan amsar, iya dalilin da ka sani kenan. Shi kuma a lokacin da ake tambayar shi yana hararo dalilai babu iyaka, yana gano abubuwa da yawa na hujjoji da dalilai, yana ganin hujjan wancan ɓangaren da dalilan wancan ɓangaren ba iyaka, da aka bai iya rinjayar da ɓangare akan ɓangare. Da aka sai ka ji Allahu a'lam da la adri ta yawaita a cikin maganar shi an tambaye shi. Amma gwargwadon ƙarancin ilimin da kake da shi, iya ɗan abin da ka sani kana ganin shi kenan ilimi. Da an tambaye ka za ka ce halal haram, shi kenan. Wanda kuma wannan yana cikin mafi munin zunubi a wurin Allah. Abin da yake baka sani ba ka danganta shi zuwa ga hukuncin Allah. Kamar yadda Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Da wannan ayar Ibn al-Qayyim ya kafa hujja da cewa faɗan hukunci, yin fatawa da jahilci ya fi kowane zunubi girma, har da shirka. Ya ce saboda Allah ya jero laifuffuka ne daga ƙasa, Al-ithma, sannan al-baghya bighairi al-haqq, sannan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. An jera zunuban ne daga mafi karanci zuwa sama sama har aka kai wa an tushriku billah. Daga wa an tushriku billahi kuma sai aka ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Yace wannan yana nuna bala'in mutum ya faɗa abu akan Allah da bai sani ba, ya ce kaza halal ne ko haram ne ko hukuncin Allah ne, alhalin ba hukuncin Allah ba ne. Da haka wannan duka yana nuna irin ladabi da mala'iku suka yi ma Allah da aka tambaye su abin da ba su sani ba, ba su yi ma kansu ƙage da ƙirƙira ba, cewa bari su yi ijtihadi su faɗa da ra'ayinsu da tunaninsu, sai suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Al-Haytham Ibn Jamil rahimahullahu ta'ala yana cewa na halarci majalisin Imamu Malik, an zo an tambaye shi akan tambayoyi guda 48 a wannan majalisin, tambayoyi 48. Ya ce amma a cikin 48 ɗin nan 32 gaba ɗaya Imamu Malik ya ce la'adiri. 32 ya ce la'adiri, ban sani ba. Ya amsa nawa kenan? Nawa ya amsa a cikin 48? 16. Amma sauran gaba ɗaya ya ce ban sani ba. Wanda shine Imamu Malik ɗin, wanda ake cewa la yufta wa malikun fil Madina, ba ne fatawa inda Imamu Malik na nan raye a Madina, shine ƙololuwa a fatawa. Amma aka kawo mai waɗannan fatawoyin gaba ɗaya bai amsa ba, sai bai amsa a cikin 48, bai amsa 32 a ciki ba. Shi yasa shi kanshi Imamu Malik ɗin rahimahullahu ta'ala yake cewa na ji malaminmu Ibn Hurmuz rahimahullahu ta'ala yana cewa yanbaghi lil alimi an yuwarritha julasa'ahu qawlu la adri. Ya wajaba ga malami mai ilimi ya gadar ma waɗanda suke zama tare da shi faɗin kalmar la adri, su saba jinta a bakin shi, su saba jin ban sani ba a bakin shi. Ya ce saboda koda sun zo bayan shi ta zama ita ce asali a wurinsu. Ba yanzu wai asali a wurin malamai shine amsawa ita ce asali ba, ban sani ba kuma shine saɓanin asali. A in ya amsa ne shine abin mamaki. Idan bai amsa ba, bai ya ce ban sani ba, dama shine asali, domin ba wanda ya san komai. Ya ce to ya kamata mutum ya gadar ma mutane irin wannan, ya zama duk wanda aka tambaya ya saba zai ce la adri, zai ce ban sani ba, shine abin da ake buƙata. Wanda yasa Imamu Malik ya saba ya tasirantu da wannan, ya zama majalisin shi zai zauna ko yaushe za a tambaye shi zai ce la adri. Da haka manyan malamai masu ilimi suna mai da wannan ya zama musu ɗabi'a, ba komai za a tambaye su su ba da amsa ba. Daga cikin manyan malamai a wannan zamanin, al'allama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, muhaddithul Madina, to wanda ya zauna a majalisin shi zai ga yadda wannan kalmar ta zama mai ruwan dare. Ya gan an mai tambayoyi, tambaya nawa yake amsawa. A majalisin shi karatu yake yi, karatu yake yi na ilimi. Zaka ce kutubu sitta gaba ɗaya a kan shi suke, da kai yake karantar da su, makaho ne ma baya. Da asanid ɗinsu duka, haddathana fulan, haddathana fulan, har ƙarshe, haka yake karantar da kutubu sitta gaba ɗaya. Amma za ka ji tambaya nawa za a yi mai, guda nawa zai amsa, guda nawa zai ce la adri.
Za a tambaye shi kawai la adri, ta zama mai jiki kawai, ban sani ba. Ba kawo wata tambaya ce wannan tambayar tuktabu ila al-ifta. Wana a tura hay'atu kibarul ulama. Wana a tura ta kaza. Saboda ladabi, ladabi na ilimi. Da haka duka wannan yana daga cikin abin da wannan ayar take karantar da mu. Dan an tambayi mutum, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Balantana har mutum ya rinka jin kuma damuwa wa yana jin bakin ciki dan an tambaye shi ya ce bai sani ba. Ko an tambaye shi yana ji ko ƙure shi ake so a yi. An tambaye ka ka sani faɗa, in baka sani ba ban sani ba. Baka kai darajar mala'iku ba. Ba kai matsayinsu a wurin Allah ba. Amma an tambaye su sun ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Baka kai sahabban manzon Allah ba. Ga Abdullahi dan Umar ya ce la ilma li bihi. Baka kai a'imma manya na musulunci ba, ga Imamu Malik yana cewa la adri. To kai wani matsayi ne zaka kai ka ji cewa ka fi ƙarfin ka ce baka sani ba? Babu wannan matakin a ilimin addinin musulunci, babu shi kwata-kwata. Duk wanda ya ji yana kan wannan matakin to yana mataki ne na jahilci a addini. Da haka suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Adam, ya kai annabi Adam alaihi salam, anbi'hum bi asma'ihim, yanzu ba su labari, faɗa musu sunayen waɗannan abu. Yanzu su nemi ilimi a wurin annabi Adam alaihi salam. Ba wai an ce ya sani ba ne kawai, an ce ku ba ku sani ba, to shi ɗin da za a sa khalifa a bayan ƙasa ya sani. Sai aka ce a'a, koya musu, sanar da su waɗannan sunayen. Yan sun zama me kenan? Sun zama ɗaliban annabi Adam alaihi salam a wannan babu. Annabi Adam shi zai sanar da su, ya ilmantar da su sunayen waɗannan abubuwan. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da annabi Adam ya sanar da su waɗannan sunaye, ya faɗa musu wannan shine wane, wannan shine wane, wannan ita ce kaza, ana aikin kaza da ita, wannan shine kaza, zai yi amfani kaza. Duka ya gama yi musu bayani akan sunayen. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, alam aqul lakum, ba na faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa ni ne nafi kowa sanin duk wani abu na gaibu boyayye wanda yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai gaba ɗaya. Wa a'lamu ma tubduna, kuma na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke ɓoyewa. Wannan ayar tana ɗauke da gaɓoɓi masu yawa a ciki. Bayan sanar da su da annabi Adam yayi na ilimi da kuma abin da Allah ya faɗa musu cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, da kuma abin da Allah ya faɗa musu wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, menene suke bayyanawa din, menene kuma suke ɓoyewa, duka suna daga cikin darussan da wannan ayar take ɗauke da su, wanda za mu yi magana akan su insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.